Ba ku labarin wani mutum a Adamawa, Sheikh Zahuru. Na taɓa zuwa na gan shi. Mutumin Pakistan ne, Sheikh Zahuru, amma ya rasu yanzu kamar shekara 15 haka da suka wuce. Mutumin Pakistan ne masu zuwa da'awa ɗin nan, sai ya zauna a Najeriya, a Adamawa. Wannan mutum ya yi da'awa sosai, ya gina makaranta, ya gina masallaci. Akwai abubuwa da suka faru a hannunsa, aƙalla guda uku wanda nake iya tunawa. Daga cikinsu, a cikin garin da yake, wani gari ana ce masa Hong, akwai Alhaji Abubakar Hong, Allah ji kanshi, garinsu ne, da shi muka je, da shi muka je. Akwai wata bishiya tana nan, ina ga ta rimi ce, mutane suna zama ƙarƙashin da suna karta. Yan la'asar ya yi, wurin kaman kasuwa ake karta ake. Ya musu wa'azi su bar wannan harkan karta, suka ƙi. Sai ya addu'a, ya ce, "Allah, kai ne wannan bishiyar, ka busar da ita mana su tashi." Sai ta bushe. Wallahi ta bushe, ta bushe, ta bushe. Kuma suka shiga mota daga Yahon za su tafi Yola akan wata da'awa, wani taro za a yi. Suna tafiya sai direba ya ce musu, ai mai ya ƙare, saboda haka in sai dai su je su nemi gidan mai, kuma gidan mai akwai nisa garin da za su je, kuma man ba zai kai su can ba kuma. Sai ce, "Allah, ka san fitan da za mu yi, Allah ka kai mu inda za mu." Har suka je Yola ba sha mai ba. Sai da suka je Yola suka sha mai. Alhaji Abubakar yana ga mai ce akwai wani rafi da ya je bakin wani rafi zai tsallaka wani gari, wani ƙauye, ruwan sama kuma sai ya koro ruwa, rafin ya cika. Nan mai addu'a sai ya haye. Kun ga karama har yanzu an tana faruwa. Ba an yi ba ne an wuce, ana ba da labarin su wani masu gama. Duk wanda ya tsaya hanyar Allah, wata ran sai ya gamu da karama, sai Allah masa karama. Ya ce to la sun alahun fihi, ba su ne suke zaɓa suna da wani gudunmawa a ciki ba, a Allah ne kawai zai musu. Walam yakun bi tariqi tahaddi, ba kuma ta hanyar kalubalanta ba ne, in ka isa ka yi kaza, a'a. Ko annabawa da suke da mu'ujiza, mutanen su suke ce musu, idan ka isa ka yi kaza. Ai shi annabin addu'a yake ai. Annabi Isa alaihi salam, lokacin da mutanensa suka ce, inda gaske ne kai annabin Allah ne, mun ga kwanon abinci ya sauko daga sama. Ai ba kwanon yi kira bai ko tashi na fila raka a biyu roki Allah, ya ce ga abin da mutane na suke so, Allah ya yi. Saboda haka ba ta hanyar tahaddi ba ne ka da ƙirji ka ce in ka isa ka yi kaza, to wannan ba karama ba ce. Bal yujrihi Allahu ala aidihim, Allah ne ke taimakon su dai yake musu. Wa in lam ya'lamu bihi, duk da cewa su kansu ba san abin zai faru ba, sai dai kawai taimakon Allah su ga ya faru. Ka qissati ashabil kahf, kamar labarin mutanen kogo. Ka karanta suratul kahf ka ji labarin wasu samari da suka yi imani da Allah, ake neman a halaka su, suka tsira da imaninsu, suka shiga kogo, Allah ɗauki rayuwarsu. Suka yi bacci na wasu shekaru masu yawa. Kun san labarin ne. Saboda kun ga ba su ne suka yi abin da suka yi ba, Allah ne musu. Shi sa ba mu labarin cin Alkur'ani har yadda karensu ya kwanta a bakin kogo, da daɗe wanda suka yi, da lokacin da suka fito, da sanda aka gane da su a ciki, duk Allah ne ba mu labari. Wa ashabi sakhara, da mutanen nan guda uku da annabi ya ba da labarin su, su ma a zamanin da ne suka shiga kogon dutse.
domin su fake ma ruwa ko iska a cikin daji. Dutse gangaro daga sama ya toshe bakin kogon. Suka yi tawassuli da ayyukan nan guda uku ko? In ba su ba za su iya tura dutsen daga ciki wanda ya toshe kogon su fito ba saboda girmansa. Kuma a daji ne, mutane ba san da su ba. Kun ga sukan da sai da zama kabari kenan. Amma sai suka yi tawassuli. Dukkansu ya nuna mutane ne salihai kuma masu ilimi. Suka fahimci wannan ba abin da zai fitar da su illa su nemi taimakon Allah. Ɗaya daga cikinsu da ya tawassuli da a matsayinsa na mai ɗaukar laibirori suna masa aiki, yana ba su haƙƙinsu, ba ya cinye musu haƙƙinsu. Ya tawassuli da wannan, inda har wani ya bar kuɗinsa bai karɓa ba, ya sayi dabbobi kiwata masa, ya zo ya karɓa daga baya. Ɗaya kuma ya tawassuli da kauce ma aikata zina, ɗau kuma ya tawassuli da biyayya ga iyaye. Saboda haka Allah ya sa dutsen ya kwaranye, suka fita. Kaga nan mala'ika Allah zai turo, kaga su ba ganin shi za su yi ba. To irin wannan shine karama, ba ƙarfinsu suka sa ba, ba dabararsu ba. Wa Juraij ar-Rahib, da yaron nan da Juraij wanda yake wato mace ta kulla masa sharri ɗin nan, salihin bawa ne, ya je na halwa a bayan gari, wata mace ta kulla sharri a gare shi, Allah madaukake ya kuɓutar da shi. Ba sai na shiga cikin sharrin ba saboda lokaci. Wa kulluha mu'jizatun li anbiya'ihim, waɗannan mu'jizozi ne ga su annabawan wannan zamani. Idan irin wannan abu ya faru, mu'jiza ce ga annabin wannan zamani. Kamar da malamai suke ce, yanzu duk abin da muka samu na sauƙi a yau mu'jiza ce, muna jin ƙanshin, muna cin albarkacin mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Allah ya sawwara mana, sai ya mana komai ya zama cikin sauƙi. Kullun sauƙi ƙaruwa yake yi, kullun sauƙi ƙaruwa yake. Ga duba ka gani, idan ka ɗau ɓangaren abun hawa, yanzu an fara yin abun hawa mai tuka kansa, mota ta tuka kanta, kai ka koma ka zama akwai baka da aikin yi. Eh, tun san da aka fara motar da ba a sa giya sai da canja da kanta, na ce to an ƙara shiga lalaci. Ba za ka sa giya ba ita sa da kanta, to kai me za ka yi? Ba za ka taka kuloci ka canja giya ba sai ta canja da kanta. To yanzu an kai ga motar da ma za ka kwanta ne kawai tana janka. To duk irin wannan saukin da ake samu, ka duba harkan waya, ka duba wutan lantarki, ka duba su firiji da muke da su da waye, su dutsen guga, su waye, gashi nan komai ya zo mana da sauƙi a yau. Za ka yi kayanka, ga ruwan bambo, ka kunna ruwa, kana daga cikin ɗaki ruwa ya zo, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولهذا كانت في هذه الأمة أكثر وأعظم. Haka ne isa mala ya ce a wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi abun ya wuce wato abun da kamar da malami yake sa duk mu'jizar da Allah ya ma annabawan baya, ya ma al'ummar annabawan baya a albarkacin annabawansu, to yanzu duk Allah ya haɗe su a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah mun gode. Kama waqa'a wa bi adami mu'jizati nabiha wa karamatihi Allah azza wa jalla, albarkacin dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kama waqa'a bi Abi Bakrin fi ayyamin ridda, kamar da ya faru ga Abubakar Siddiq a kwanaki a lokacin da manzo Allah ya bar duniya, Mutane suna ta fita daga musulunci. Sai na Abubakar Siddiq ya addu'a akan Allah ya dawo da hankulan mutane akan addini, kuma haka Allah ya taimake shi, duk wanda suka fita ɗin nan mafi yawancinsu sun dawo cikin musulunci. Alhamdulillah. Wa kanidai Umar lisariya wa huwa alal minbari. A zamanin sai na Umar karama ta faru gare shi, yana kan mimbari ranar Juma'a, ya tura kwamandoji, ya tura rundunar yaƙi a ƙarƙashin wani kwamanda ana ce masa Sariya. Yana kan mimbari sai aka je na ya Sariya, zagaya bayan dutse, ya Sariya, aljabalul jabala. Washi ya hango makiya, Sariya bai hango su ba. Shi kwamandan da ke gurin yaƙi bai gano makiya sun yi kwanto ba, amma sai na Umar da ke kan mimbari ya gano su. Yake ba shi command daga kan mimbari, ya ce ya Sariya, zagaya bayan dutse.